Ɗungurungum kenan sirrin mara. Ɗungurungum kenan sirrin mara. Wannan masu aure da mara aure za su iya amfani da shi, amma idan baki da aure ba za ki iya amfani da mara ba, sai dai idan saurayin yana cin abincinki. Idan kuma kina da aure za ki yi amfani har mara. Wannan ɗungurungum ɗin tsakani da Allah yana yi garanti sirrin mara. Duk iya rashin kwarjininki ko rashin jin daɗinki ko mallaka da sauransu. Kai kawai wannan sirrin ku bari ku tuntuɓi likita in maku bayani sala-sala yadda ya kamata. Ga kuma wannan sirrin baƙar mallaka ɗin shi ma kamar yadda nake gaya muku bayaninsa sai likita. Sannan ne ga kuma wannan hatsabibin kwallin da na daɗe ina tallata muku, haɗin kwalli idon ka idona na malamai. Don muhibba da farin jini kowa zai iya amfani da shi, maza da mata. Wannan kwallin tsakani da Allah yana da mugun mugun kyau. Kwalli ne shu'umin kwalli, kwalli ne na malamai, kwalli ne wanda amfaninsa duk wata daraja da ɗaukaka da matsayi da muruba da karɓar kuɗi ma da kwarjini. Wannan kwallin kyansa kawai sai dai ma a faɗa muku iya abin da mutum ya sani, amma tsakani da Allah aikinsa har ma ya wuce hankali, don saboda sai dai in faɗa muku abin da kawai na sani. Sannan ne ga kuma mai jama'a, mai jama'a, mai jama'a karya tambaya, maganin farin jini, ƙaiƙayi kuma kan masheƙiya, buɗin kasuwa, sabon sirri don kariyar jiki, maganin miyagu, maganin da ke tarwatsa duk wani ƙullin mahassada. Yana da kyau, da hayaƙi ne a ciki, da na wanka da kuma na sha. Garanti. Ga kuma wannan sirrin mallakar shafawa a ƙasan nono. Wato wannan mallakar ana so mace ta shafa ta a ƙasan nononta, da mai gida ya taɓa nonon ya zama nama, don saboda haɗi ce. Bari ku ji kawai bayanin wannan mallakar a gurguje. Aka ce Babangida Prince S Naira, shu'umin turare, mallakar shafawa a ƙasan nono. Amfanin shi, wannan turare sirri ne na mallaka, an haɗa shi domin sharewa mata hawaye. Duk taurin kan namiji, idan kika yi amfani da wannan turare za ki mallake shi a hannunki. Sirri ne mai gigita maza, yana maganin namiji mai rowa ko mai neman mata, yana sanya kyautar dole, yana sa ki zauna a zuciyar namiji ko yana tare da wata mace ke ce a ransa. Yanda za a yi amfani da shi, za ki shafa shi a ƙasan nononki kafin kwanciya da mai gida, kamin ki je shimfiɗarsa, ki gwada. Sannan ga Hausa Bajin, Hausa Bajin maganin da ke maganin infection, sannan ya matse mace ya haɗe ta ya ɗunke ta ciki da waje ta game sosai, sannan ne ya ƙara mata daɗi da mallaka, sannan yana fukkai da duk wani sanyi da infection ya fito da shi. Hausa Bajin kenan, ya fi bajin na Turawa kyau nesa ba kusa ba. Sannan ne ga wannan mallakar, mallakar ɗan ƙyalle kenan ne. Wannan mallakar, wannan wani hatsabibin shu'umin ƙyalle ne, ana matsi da shi. Wannan a sama mai gida abinci, wannan ma na matsi ne, ki gwada shi 'yar uwa. Sannan ne ga gumbar farin jini. Sannan ne ga wannan ango ya gudu, sirrin ango ya gudu. Ai mata suna jin daɗin sirrin nan har ruguguwa duk wacce ta kira sai ka ji ango ya gudu dai ango ya gudu. Ga kuma tukunyar daɗi, tukunyar daɗi ta manyan mata, wato sirri ce a ciki har guda huɗu, tana da mugun kyau. Tukunyar daɗi ki seta, za ki goga ihun namiji sai kin rufe matsayin iska baki. Sannan ne ga bujan ki shakaf, bujan ki shakaf yana ƙara wa mace daɗi kamar zuma, yana ƙara ni'ima kamar kogi, yana sa mallaka da jan hankalin namiji. Sannan ne ga garin ɗan usuli, ɗan usuli wato wani hatsabibin gari ne, shine daka na sha wanda malamai ke haɗawa, shi kaɗai ne dakan da malamai ke haɗawa, saboda wannan dakan yana da mugun kyau. Sai dai kaga malamai sun haɗa irin kayan mallaka da waye da sauransu, to amma wannan daka ne don faranta wa ma'aurata rai. Sannan ne ga wannan turaren mallaka wanda ake son namiji ya ji ƙanshinsa kawai ya jiwo ma kansa. Ga kuma wannan na wanka, a ruwan wanka ake sa shi don kwarjini, mallaka da sace zuciyar namiji, ki juya shi yadda kika san waina a tanda. Ga zumar ɗanɗana haukaci, zumar ɗanɗana haukaci. Ga ƙyallen bala'i, ƙyallen bala'i na manyan mata, ƙyallen bala'i na yaran mata, ƙyallen bala'i haɗin malamai, hatsabibin ƙyalle na rikirkita namiji ya rasa duniya yake ko lahira, sai dai ki ga ya je kiran ɗan uwan shi namiji ya kira shi da sunan ke ce ya haƙuri na tuna da madanni. Ga kuma tukunyar daɗi, wannan duniya ga hannun mata, duniya a hannun mata, lalle maza za mu ci kutumar ubanmu kuwa, duniya a hannun mata. Sannan ne ga kuma kin fi budurwa uku daɗi, kin fi budurwa uku daɗi haɗi ne mai kyau, yana ƙara wa mace daɗi, yana mallaka, yana sa ki zauna zuciyar namiji, sirri ne mai kyau.